Madalla, yanzu kuma bari mu je ga sharhin jaridun na wannan safiya, inda muke tare da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar nan ta Manhaja wacce ake wallafawa a yanar gizo ta kuma kamfanin wallafa jarida na Blueprint, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nasiru, barka da kansa da wannan ɓangare.
Assalamu alaikum.
To Nasiru, kusan yawan manyan labaran da ya danganci wato maganar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ne lokacin da ya karɓi wato ƙungiyar da take da yi ƙoƙarin yaƙin neman zaɓensa da mataimakinsa, inda yake cewa ai matsalar Najeriya 'yan Najeriya su ne ma dai matsalar Najeriya ita kanta. Sannan sai kuma batun abin da ya shafi ƙarin farashin man fetur, inda shi babban manjan rukunin kamfanin man fetur ɗin Mele Kyari yake cewa ai naira 280 ko kuma sama da naira 280 ya kamata a sayar da farashin man fetur a yanzu, idan aka yi la'akari da halin da kasuwar take ciki, duk da cewa da ya nuna cewa ba ma yiwuwar a ƙara farashin mai a wannan watan na wato Yuli da yake shirin kamawa. To amma da farko bari mu fara da magana da shi kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa ai 'yan Najeriya dai su ne matsalar ita kanta ƙasar. Ya kallaci wannan kalami?
To daga farko dai a ita wannan maganar da ya faɗa, in ka ɗauke ta a gundarinta, na yarda da ita 100%.
Kamar?
Domin gaskiya ne, ba wani addini da ya taɓa zuwa ya ce a aikata duk abin da suke faruwa a Najeriya na ba daidai ba. Babu kuma wani yare ko ƙabila da za ta iya fitowa ta iƙirari cewa ta yarda da waɗannan abubuwa. Idan ka kula, kamar ya yi magana ne akan abin da ya shafi wato rashin adalci. Sai ya ce matsalar mu ba ta addini ba ce, ba kuma ta ƙabilanci ba ce, matsala ce ta 'yan Najeriya. To in ka ɗauki gundarin addini, wani addini ne ya ce a yi rashin gaskiya ko a yi rashin adalci? Wace ƙabila ce ta fito ta ce ni daga yanzu rashin adalci nake goyon baya? Babu ita. Saboda haka in ka kalli maganarsa haka ne, kuma abubuwan da suke faruwa a Najeriya na cin hanci da rashawa, na matsalar tsaro da ake faɗa, matsalar tattalin arziki da ake zance a kai, matsalar duk ko a kotuna da ake samun matsaloli, ba wani addini ko ƙabila da take goyon bayan ai waɗannan abubuwa. Amma ni ta inda ban yarda da maganarsa ba ita shine wato misalan da ya bayar waɗanda suke gwada cewa 'yan Najeriya ne matsala, ba addini ko ƙabilanci ba. Su ne ni ban gamsu da waɗannan misalan ba, domin ya ba da misalai ne da shari'un da ya yi kafin ya ci zaɓe. Ya ba da misali na shari'ar da ya yi a shekara ta 2003 bayan an ce ya faɗi a zaɓe, da 2007 da 2011. Ya ce waɗanda suka jagoranci waɗannan zaɓuɓɓuka a kotuna, wato alƙalan, ya ce 'yan arewa ne, musulmai ne, kuma Hausa Fulani.
Wannan shari'o'in.
Wasu daga jiharsa, akwai wanda daga jiharsa ta Katsina yake, akwai wanda daga maƙociyar jiharsa ta Jigawa yake, akwai wanda daga maƙociyar jiharsa ta Kaduna yake. Wato akwai ɗan Jigawa, akwai ɗan Katsina, akwai ɗan Kaduna. Ya ce duk waɗannan su suka yanke hukunci suka ce bai ci zaɓe ba. To ni a yadda na kalli abin kuma, in ka juya abin za ka ce a to a wataƙila ma adalai ne su kenan.
Tunda ba su nuna son ko ƙabilanci ba.
Domin mutumin da bai fito ya goyi bayan nasa ba, bai nuna son kai ba kenan. Saboda haka wataƙila 'yan gaskiyar suka yankewa, sai ka ce wato mutane ne waɗanda suka nuna ma wato nagarta kenan.
Amma baka tunanin wani ɓangare kuma ko saboda da yawa tuntuntun ma kamun Buharin ya zo a wannan karan, ana tunanin su manyan suna tsoron zuwan Buharin, saboda ana ganin kamar misali idan ya zo din ba lallai ba ne ya ba da dama a yi abin da aka saba yi, ko kuma ba lallai ba ne ya ba da wato wata dama a yi wasu abubuwan da suka saba ma ka'ida.
Gaskiya ne, mu ma nan duk mun zaci cewa kafin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Kowa yana da tunanin cewa duk wani babba a ƙasar nan baya so ya zama shugaban ƙasa, baya so ya dawo ya sake mulkar ƙasar nan, baya fata a ce yau shugaba Muhammadu Buhari ya dawo mulkin ƙasar nan. Haka ko yawancin mutane suke zato. Amma da zaɓen 2015 ya zo, idan ka kula da mutanen da suka goyi bayansa ya hau mulki, za ka iya cewa kamar ba ma hakan ba ne. In kuma hakan ne, to wannan lissafin ya canja a wajensu. Domin kusan duk manyan ƙasar nan da ka sani shi suka goya wa baya, ko a fili ko ta ƙarƙashin ƙasa. Domin shugaban ƙasar da yake ci, yawancinsu sun yaƙe shi a lokacin zaɓe. Su Obasanjo, su Babangida da sauran ire-iren waɗannan maganganun duk da suka yi, furce-furcen da suka yi, bai zama alfanu ga shugaban da yake mulki Jonathan a lokacin ba, ya fi alfanu ga shugaba Muhammadu Buhari. Kuma za ka ga yawancin na jikinsa a lokacin shugaba Muhammadu Buhari suka dinga goyon baya. Saboda haka waɗannan ya nuna maka cewa ko da a baya an samu wannan, a lokacin da ya hau ɗin kamar ba hakan ba ne. Ko da za ka ce daga baya bayan hau ɗin an sami 'yan matsaloli. To kamar yadda nake gaya maka, ni ban gamsu cewa misalan da ya bayar haka suke ba. Domin dan ƙabilarka ya ƙi ya goyi bayan ka baya nufin cewa, har ma ya ba da misali da cewa lauyansa kuma Inyamuri ne, wato Ibo ne, Mike Ahamba, a shekara ta 2003. Saboda haka ya ce ai kaga kenan ba matsalar ƙabilanci, ba matsalar kaza, halayenmu ne. To na yarda da wannan cewa halayenmu ne da ɗabi'unmu na 'yan Najeriya su ne babban matsalarmu.
Wato kamar yadda shi Buhari yake bayani a lokacin da ya karɓi wannan tawaga da kuma ita wannan, kusan idan muka fassara irin bayanin da ya yi, to wannan za a iya cewa batun wai a ce a gyara shugabanci ko a ɗauko wasu tsare-tsare domin a ga cewa ƙasar ta riga ta daɗa inganta ko kuma an samun inganci a ƙasar ba zai yiwu ba. Dole da sai 'yan Najeriya sun canza halin su kenan, ko kuwa ka karanci abin?
Gaskiya ne cewa halayen 'yan Najeriya shine matsalolin Najeriya. Na yarda da wannan 100%. Domin kamar yadda na ba da misali, kamar yadda shi ma shugaban ƙasa ya faɗa cewa wato wasu abubuwan za ka ga in dan ta yare ne za ka ga ba haka ba, kaza za a yi ba, kaza za a yi. Kawai ni ta inda ban gamsu da maganarsa ba shine da ya nuna kamar a waccan shari'a waɗannan mutane da ba yarensa ba ne kamar sun cutar da shi. Ga kuma wani wanda yarensa ne ya zo ya taimake shi. Eh, in ka kalli maganar ta fuskar yare da ƙabilanci za ka ce daidai, amma idan ka kalli abin ta wata sigar cewa an cutar da shi ne, ka ce to ai su ma waɗannan mutanen abin da suka yi kamar sun nuna ma rashin son kai ne, da kuma sun nuna cewa ma ba su damu da cewa wannan ba nasu ba ne, za su iya goyon bayan kowa kenan. To don haka tabbas abin da ake nema a harkar ƙasar nan, tafi da ƙasar nan, shi muhimmin abin da aka fi nema shine wato a canja halaye, a canja ɗabi'u, a kuma yi abin da ya kamata a aikace. Mutanen da mutanen kirki ne, na gari ne, amma ba sa iya tashi tsaye su yi abin da ya kamata. Akwai kuma waɗanda su ba na garin ba ne, su kuma sai suke tashi su yi wasu abubuwa. To kaga sai an canja wannan ɗabi'u.
To akwai wani tsari da shi wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bullo da shi, ko kuma in ce wanda yake za mu iya cewa tamkar wani salo ne tun lokacin da ya shigo mulki ya samu ka wato ya hau mulkin Najeriya 2015, na batun wai canji, change begin with me, wato canji zai fara da kaina. To wannan abun za a iya cewa har yanzu bai yi tasiri ba ne, ko kuwa abin yake?
Bai tasiri ba mana, amma kuma haka ya kamata. Shi wannan abin da gwamnatinsa ta zo da shi, manufa ta cewa ka fara gyara kanka. In kai ka fara, wane ya fara, wane ya fara, wane ya fara, duk za a gyaru. Amma da alamu bai canja ba. Wataƙila
Shi ko shi shugaban ƙasan shi ma bai canza ko kuma ya canza amma ba
Eh, wataƙila ba wai shi kaɗai ba akan kansa. Misali shi akan kansa, kamar yadda ya yi kirari ko a wannan ziyarar da aka kai masa, ya ce shi duk wannan abin da ake ciki, ko 'yan adawarsa ko masu ƙinsa ba su taɓa zarginsa da aikata Cin hanci da rashawa ba.
Ba daidai ba.
Wanda kuma tabbas haka ne, yana samun yabo akan wannan, shi akan kansa ba a cewa. Amma sauran jagororin ya abubuwa suke?
Makarabansa haka. Kuma su
Gwamnoni, 'yan majalisa, shugabannin ƙananan hukumomi, ministoci da sauran masu da daraktoci da ma'aikatan gwamnati ma, hatta malaman makaranta ma, in ka duba sai ka ga shin su sun gyaru? Sai ka ga abin bai aiki ba. Watakila ba su tunda ba su yi ba, su za a kalla a koyi. Ba su yi ba, amma kuma gwamnatinsu tana cewa a zo a yi kaza. To ku ba ku ba da misali ba, waye zai yi? Ba wanda zai yi. Shi ne matsalar da take faruwa.
To ina ganin Nasiru, bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kuma batun ƙari ko kuma akasin haka daga abin da ya shafi man fetur, inda shi babban manjan darakta na rukunin kamfanin man fetur na ƙasa, Mele Kyari, yake faɗin cewa ai ya kamata a sayar da man fetur ma sama da naira 280 ne, idan ko aka yi la'akari da yanayin yadda kasuwar take tafiya a daidai yanzu. Duk da cewa ya ce har yanzu dai babu tabbas ɗin cewa za a fara sai da man fetur fiye da farashin da ake kai yanzu na 162 a wannan watan ma na Yuli da ke shirin kamawa. Amma da haka ya ce ana kan tattaunawa da ƙungiyar ƙwadago domin a cimma matsaya guda. Wani ke ya tabbatar da cewa dai farashin man fetur da ake saidawa lallai kam ba zai ɗore a hakan ba. Akwai canji zai iya zuwa kowane irin lokaci. Ya ka kallaci wannan magana ta fito daga bakin nasa?
To ka san a kwanakin baya ma a wancan wata ya yi magana, ina jin kamar farkon watan Yuni ne ko kuma wajejen ƙarshen watan Mayu. Ya yi wata magana yake cewa man fetur ya kamata a sai da shi aƙalla naira 256. To ka ga wannan magana da ya zo da ita 280 da wani abu da yake magana, wato an kuma samun wani burin ƙasa abin ne kenan. To al'amura ne waɗanda suke masana kullum suna faɗa kuma ana maimaita. Ca dama shi wannan harka ta ba da tallafin mai da ake yi har mai yake araha a Najeriya ba za ta aikata ba, saboda kuɗin da ake zuba sun wuce hankali, kuma ana amfani da ita a yi sata wacce ta wuce hankalin mutane. To kawai yadda abin yake shine shi talaka yana iya amfana da haka. Ko da ana satar, shi talaka abubuwa suna sauƙi a cikin ƙasar in aka rage, in aka zuba wannan abin, amma in aka ƙara abubuwa suna tashi. To ya ce da ana sai da mai akan naira 200, in za a sai da mai akan naira 280, to hujjar da ya bayar kuma ita ce abar tsoro. Hujjar da ya faɗa ita ce kwata-kwata ni wata abar mamaki, cewa ya fi wai saboda man dizal shi ana sai da shi a naira 280, kuma a ƙasashen duniya ba inda ake sai da man dizal, man fetur sama da ƙasa da man dizal.
Banda Najeriya kenan ko?
Banda Najeriya. Wannan hujja ce? Ya danganta da yanayin yadda Najeriya take.
To ya ke A naka nazarin ya aka yi ko kuma wata hujja ya bayar?
Da ma magana yayi a kamar Da ma magana yayi kamar yadda yayi waccan magana, ya ce saboda yanayin
kasuwar da take
abin da ake kashewa a shigo da man, saboda yanayin yadda ake sarrafa abubuwa da sauransu, shine lissafi ya nuna 256. Amma wannan kawai shi hujjar da ya fi bayarwa mafi ƙarfi a maganganun da aka bayar a jaridu shine wai ana sayar da dizal ya fi man fetur tsada a Najeriya, wanda a ƙasashen duniya shine a ƙasa, man fetur a sama.
Tsada.
Wannan ba dalili ba ne.
To amma misali idan an ce gwamnati ko kuma saboda yanayin yadda kasuwar man fetur ma ta ɗaga ɗin ko a kasuwar duniya yanzu, kusan ko a kwanakin baya ma magana cewa dole idan ana so a rinka sayar da wani man fetur ɗin yana biyan kuɗin tallafi, kuma tallafin da ake biya ko wancan karin ya ce a duk watan duniya ana kashe kimanin biliyan 170 zuwa biliyan 150 ne wajen biyan kuɗin subsidy, wanda yake kuma ya ce gwamnati ba za ta iya ɗorewa da wannan abun ba. To kana ganin don gudun kada Najeriya ta ga cikin wani yanayi, domin kamar ko kwanaki ka gaya mana cewa ko da furtawa kai aka ce za a ƙara kuɗin man fetur, kafin ma a kai ga aiwatar Za ga abubuwa sun fara canza, musamman kayayyaki da ake saya. To kana ganin bai kamata a ce gwamnati ɗauko wani tsari ta yadda za a yi ko dai a ci gaba da wannan tallafin, ko kuma a san wani irin tsari za a yi domin 'yan Najeriya kada su shiga cikin wani hali na damuwa?
To matsalar shi ne, kaga ana ta maganar batun gyara matatan mai. Kusan wannan magana kamar mata sha ruwa. Abin da ake tunani zai iya taimaka shi ne matatar Dangote da ake ta fatan ta zo. To ita ma bari ta zo, zaman kanta take yi ba kamar NNPC ba. Saboda haka ba mu san yanayin yadda nata farashin zai iya zuwa ba. Duk da dai a cikin gida ne za a samu sauƙin wahalar shigo da shi da dakonsa na waje, sai na cikin gida kawai na rarraba. To don haka, amma in ka kula shi a maganganun da shi Mele Kyari ya yi, ya nuna cewa kamar fa su ba ma a san ransu ba har yanzu suke sai da wannan man a farashin, domin cewa yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya ce su yi duk yanda za su yi su tabbatar da cewa suna sai da mai a farashin da talakan Najeriya ba zai ci gaba da shan wahala ba. Wato inda bai yi wannan tsawar bai yi wannan magana.
Wato in talakan duk wahalar
Allah ne san ma nan gaba a nawa za su kuma ya gaba matsa bakinsa aka yi faɗa ba, shi da kansa ya faɗa. Wato ma'ana shi shugaban ƙasar kawai shi ne yake da tunanin kai Kada a zo a yi ta shan wahala.
kada ya abin da za a sha wahala.
Amma da an bar NNPC ta gaban kanta, wataƙila da yanzu mai ma Allah ne san inda zai tsaya.
To Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku ne edita na jaridar ta Manhaja da ake wallafawa a yanar gizo ta kamfanin wallafa jarida kuma na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda ya kasance tare da mu a wannan ɓangare. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To masha Allah.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren ilimi ke kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su yi mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.